Da manzo Allah bar duniya.
Allah ba. Babu.
In za mu nuna bakin ciki, shin ya kai ranar da manzo Allah bar duniya? Amma yin maulidin farkon duniya su suka kawo shi, ranar farin cikinsu ne. In ka lura duk bacin duk ligimin duniya da bidoyi a gindin yan shi yake. Suna nuna bakin ciki a ranar kashe Hussaini, suna nuna farin ciki ranar da manzo Allah bar duniya. Ka san in ka yi farin ciki an haife shi, ka yi bakin ciki ranar mutuwansa mana.
Ƙwarai.
Babu shakka ba taba halitta a duk duniya wanda ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za a hace irinsa ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Dole bani adam ya farin ciki, amma ka yi farin cikin da ya dace, saboda shi son manzon Allah ibada ne, kaunansa ibada ne.
Ƙwarai kuwa.
Ba son irin sarkin garinka ba ne, ko kwamishina garinka, ko iyayenka. A'a, shi sha'anci ka yi, ka yi. Ba yadda za ka yi tasarrufi a sha'anin manzon Allah can ka yi. Mala Adam, shi yanzu aka waye gari su yi ranar da manzan Allah ya bar duniya, rana ya farin ciki. Sha fike da kiristanci a ce wai ranar haihuwansa ne, eh, ranar da ya mutu. Sha ka zo kuma Sayyidina Ali, wanda shi ya haifi Husaini, ina takuwa zuwa sallah asuba ne aka kashe shi. Kashe na zalunci, wanda tashin kiyama wanda suka kashe shi Allah yana jiransu da dansa.
Ƙwarai.
Wani bakin ciki ne 'yan shiya suke nuna wannan tafiya Sayyidina Ali, wanda duk jumlan da za a kawo mu fahimta Allah da manzansa sun kawo na ƙauna Sayyidina Ali, kuma yadda Sayyidina Ali ke.
Na kashe wani.
Manzan Allah ya faɗa ranar Khaibar, ya ce Ali Allah yana son sa, Allah yana son Ali.
Ƙwarai.
Manzan Allah yana son Ali, Ali yana son manzan Allah.
Sallallahu alaihi
Duk jumlan da za a ce bani Hashimu irin Ali duk an gaya masa. An kashe shi dan shi me ke ranar kashe shi ina Ali. Duk ba fakewa ba ne, ba kariya ba ne. Kuma ba kashe Husaini Makka wala Madina wala Ta'ifu, can wurin da suke da'awa suka yaudare shi, su suka kashe shi. Sha zo kuma duk abin da Allah ya ce bakin ciki ya samu mutum ya abu, shi ka doki. Ka gani wannan shekaran da ya wuce, mutum ne ya doki uka, shi kwanta da yaransa ya yanka.
wasallam.
Duk duniya na kallo.
Maganin me kenan?
Ya ina bakin ciki Hussein ya mutu. Yanka yanka ɗansa ya yi.
La hawla wala quwwata.
Wannan shekaran kuma aka sa mota mai kwaso kaya, aka kwanta da mutane, shi mota zai taka sai wuce. Me ake yi da wani zance shi a? Ina magana ga magarin mutane wanda ba san komai, wawaye masu zanga-zanga cici. Amma masu hankali sha koma can sama ba za su fita ba a karon kalla. Wannan mutum abin da Allah yake so kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ayere mutane, shi ya sa shugabansu cewa a masa biyayya. Yayin da aka je shi ya umarce su su ya kunna wuta ce shiga ciki, sun ce ba za mu shiga ba. Aka zo aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce da kun shiga ba za ku fita ba. Malam, ka kwanta da ka yanka, duba yadda kisan kai ke duniya matuku.
Wallahi.
Ka yanka da kuma ka doki mota na kaya ka kwanta da kato mota taka ka me wai kana bakin ciki. Tun da Allah ya harce ka kana ganin bani ad, tun da harce dan adam da Qur'an da hadisi ka taba ganin yana wannan. Babu hankali a cikin wannan tasarrufin, ba jini ba ne jama'a. Gama gari mutane don su gane abin da karatun za su fahimta kenan. Kuma za a ga mutum ya yanka jikinsa baki da ukai.
Da yuƙaye da takabba.
Me yasa wai Hussein ya mutu? An kashe shi a zalunci. Wanda ya kashe Hussein da wanda ya sababa aka kashe shi suna wajen a gaba Allah. Da motsinka da rashin motsinka, Allah shine ahkamul hakimi. Suna jiransa. Kuma jika manzon Allah, ka jira lahira ka ga abin da ka gani. Me za ka iya yi? Ka zo ki tuku ka yanka jikinka. Abin da Allah ya ce kara yi, musiba ya same shi. Manzon Allah ya ce Allah ya tsine ma wanda mai kukan kera, kuma da wanda yake bala'i ya same shi ya galiga ba jikinsa ba, da wanda yake buga kumatunsa. To ba kumatu ko ya galiga ba ne, jiki ake yankawa. Waɗannan me za su yi magana zance addini?
To wannan shekarar bayan wannan tabo, ka san tabo? Tabo suke wankan tabo.
Shi ta wanka da laka.
Eh, da laka. Kamar kallon dan sha bai yarda min lahira ba fa. Babu lahira. Bakin namu, shugaban namu na a nan wanda yake ina nan, bakin da ya sababa yake ta yaudara da za a yi hukumci a hukumci da baya juye su zuwa shi'anci. Me ya ce? Ya ce yaransa da suka mutu da matasan da aka mutu za su dawo su yi aure.
A su dawo ina?
Duniya. Ya ce ba ya yarda da akida ba da. Wani akida ne, akida na maguzawa Hindu. Za su dawo sai aure. Ma'ana mutum da ya mutu zai dawo duniya ya aure. Ka zanzance lahira babu shi kenan.
Ai.
Motan tuka su wurin da ya kai su kenan. Amma har yanzu akwai wanda suka sa bakin nadi ba sa gane ka kalli Allah, mutum da ya tafi na jira lahira yana barza, ka ce zai dawo ya aure. Wannan ajinin suke ne ke koya masu wannan mutum na shi ke koya masu wannan ajinin. Kuma an yarda abin da ke faɗa, ya ce mu mun yarda da wannan aƙida. Yaudari yaran cewa waɗannan ajinin, wannan ajinin za a dawo. Ji yaran da aka kashe su wannan cikin zanga-zanga da haukan da yin abin da aka gini dan wannan mutane za su sake dawowa su aure. Kasace na nan ko yana yawo da shi. Yaushe ne sun Kur'ani, yaushe sun hadisi, shi ke tuka jama'a zuwa halaka. Wannan ce kuma yarda addini. Jama'a waɗannan akidodin shi mu ajiye shi, a daina yaudarar mutanen, a faɗa littafi Allah da sunan manzan Allah da kaunan manzan Allah da iyalinsa da sahabbai da ahlul baiti, a riƙe Qur'ani, a daina sallaka komai. Shi zai ce mu muna faɗa gama garin mutane, amma an zo littattafan su na shi'ancin ma shi ba su da hankali. A karon kallawa sun ma manzan Allah kazafi kafin mu taba Allah. A koma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗaya daga cikin malamansu, mutumin Algeria ne, kasati na yawo, ya ce manzan Allah tanada jawabin da zai ma Ubangiji sa tashin kiyama, ya bar duniya bai nan da Ali ba.
Ƙwarai. Hasitin nan yana yawo.
Ya faɗa wannan.
Ƙwarai.
Manzan Allah zaka gaya masa wannan zancen? Kai dan shi yaushe aka haife ka? Annan Muhammad zaka gaya masa wannan zancen? Kuma namu na tarkacen suna cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ina sura Abubakar da Umar, bai fito karara yana da Ali ba. In za ka yi bangana ka san kowa kake mangana. Manzo Allah sallallahu alaihi zaka tomance shi da tsoro, ko shi na lima ba za ka tomance da tsoro ba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani irin mutane ne wannan? Aka rokan lawo, wace hanya zaka ce manzo Allah yana jin tsoro? Baka da wani tunanin ma bani adam ka ce manzo Allah yana jin tsoro, mahaluki wanda aka durfa aka haife shi, duk sahabai almajirinsa ne, shi shigo da su a jini, kuma ba wanda yake daga sautinsa ma fiye da sautinsa. Don daga murya mai na nadari, daga murya har bayan mutuwansa, ka je wajen kabarinsa baka da dama ka daga muryanka fiye da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don zai rushe maka aiki. Ka kalli shugaban talikai, ka kalli manzon Allah ce yana tsoro Abubakar da Umar, shi sai kina da Ali. Wace irin ajini ne wannan? Isoronsu akan me? Don me zai ji tsoron su? Suwaye? Daga murya aka yi, Qur'ani ya sauka. Yanzu ma tuhuma Allah ke yi kenan, tun da Allah ne ya ci na da Ali, manzo Allah ne zai na da Ali, amma suna jin tsoro Allah ne manzansa, suna jin tsoro wani mutum sunansa Ali, yayi wani mutum sunansa Abubakar da Umar, suna jin tsoron manzon Allah, sun ki faɗa gaskiya. Qur'an da ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, wannan Qur'an yake zo ya ladabta da Abubakar da Umar da sahabbai. In za ku yi magana ma ku san gaban wa kuke magana. Wannan Qur'ani ya daina yi aiki ne har a gafala a zo a ba wani mulkin ba tare da Ali ba. Allah ne manta ne ko manzo Allah ji tsoron waye? Lokacin da aka fito da gawa shugaban munafikai, shi manzo Allah ya tsaya zai masa sallah. Shi na Umar ya zo daidai da gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gaban gawan.
Ce yan manzo Allah, kar ka masa sallah, munafiki ne, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Manzo Allah ya ce ya Umar, kauce min kadan, ka bani wuri, shiga sahu. Manzo Allah to mance manzo Allah da wani tsoro duniyar nan. A cikin ruwayan Buhari, shi na Umar ya ce na yi jara'an da ban taba saman zan yi wannan ban da su manzo Allah fada masa wannan gaskiya, fada masa wannan magana. A cikin sahabbai akwai wanda aka zo kusa aka haife shi, abin da ya ci manzan yi, manzan ce yi canja wurin ji tsoro har a zo an nada Ali, har a ɓoye shi a zo an nada Abakar da Umar dan Shi'a. Wannan tasuniyan da kuka tattara kuke ta rushe duniya ta kaka za ku yi wannan magana. Kun san wai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
yaushe manzan Allah zai ji tsoron sahabai? Akan me zai ji tsoron su? Dob da zai bar duniya runduna ya kafa nafta yaki shi yana da Usama. Lokacin Usama ina gan shekarar 20 ma bai kai ba.
Shaye-shaye gare.
Eh, a duk sahabai suna gindinsa. Shi a yi gunuguni cewa yaro ne, shawara suke bayarwa. Shin a wanda zai dusu manzo Allah ya ce a ɗauko shi? Har ya zo ya rashin lafiya bar duniya. Da ya bar lafiya shi na Bakar ya zo. Shawaran da nadda Usama abin da manzo Allah ya yi, Abubakar bai isa tuba Usama ba.
Ƙwarai.
Ka zo ka ci sahabai, manzo Allah yana ji tsoron sahabai. To kun tuhumaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi Muhammad da bai yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yakin Hunainu duk wanda suka gudu, manzo Allah sallallahu alaihi yana tsaye, kuma wani sahabai sun san wannan. Ya ce ana nabiyu la kaziba. Yaushe manzo Allah zai bar gudu a duniya nan? Ka zo ku tumanci annabi Muhammad da tsoro ya ki fada da yake nan. Kaga kariya suke ba sa son Sayyidina Ali.
Ali ma ba sa
Ai ba sa son sa. A'a malam, Sayyidina Ali ya doki jika manzon Allah, jikan yar na Fatimatu bintu Muhammadan. Ina suka gane wannan. Kuma jika na Hadijatu, wanda sai Allah ya tura shi, ya tura mala'ika Jibril ya ce a gaya manzon Allah ga na Hadija ina kawo abinci, in ta zo a gaya masa Allah yana mata salama. Na Fatimatu ita ce shugaban mata a cikin aljanna. Isa Umm Kulsum aka aura ma na Umar. Ka tsaya ka kalli wannan dan shi ma yarda da wannan bayan da za su yi a wuri dan shiya. Shi na Umar kafiri ne, kafirci ma bai saya ba, gunki ne, yi ubat kafiri ne, arne ne. Yanzu akan kallawo ka kalli shi nan Ali ka ce ya doki jika manzon Allah, yar na Fatima, jika na Hadijatu, sai na Ali wanda ma Allah yana son sa, idoki yarsa ba Umar sanam Quraysh. Akan me? Da aka ji ni mu kuma ya zama abun wasa kuma.
Ƙwarai.
Shi aske fada wannan abu don gama gari su gane. Umm Kulsum shi na Umar ya aure shi, suka haifi yara. Kuma ka zo kana zagin sa sanam Quraysh. A shi na Ali ne zaka kalle shi ji tsoron Umar. Wata na shi na Umar ya yi hukunci. Hadisi na cikin Buhari. Ka san ajini nasu, ajini wasan yara na cici. Wata na shi na Umar ya yi wani hukunci. Mahaukaciya ne ta yi zina. Hadisi na cikin Buhari. Shi an daure za a jefa ta. Tunda hukunci bai, ilimi bai zo wajen sai na Umar ba. Shi na Ali baya nan. Ina wucewa shi ga an daura wani mahaukaci ana jira za a jefa ta, shi na Umar ya yanke hukunci. Ya ce a kwance ta. Ko shawara bai nema ba. Ya ce a kwance ta. Aka ce me ya ce an doki kalami a gunta. Ko i nemo shawara shi na Umar ba. Shi na Umar da ya ji wannan ya yi farin ciki.
Ƙwarai.
Wannan shi na Ali ne zai ba yarsa, ba Umar yarsa yana jin tsoronsa. Hukunci Umar ya yi she soke.
Ƙwarai.
She ya gaya masa ce hukunci ba haka yake ba. Bayan manzo Allah yana, bayan manzo Allah ya bar duniya, Malam Umar ya Malam Shekarau.
She na Umar da sai na Bakar suna gan cewa yin tamantu'i ala a ra'ayi lokacin hajji ikan sa mutane a bar daki Allah ba za a je a yi umra ba. Saboda haka jama'a a ringa yin ifradi da kirani a ringa yi, amma ka yi tamattu'i. Wa ya fito ya ke su ya gaya masu? Shenna Umar, Shenna Ali ya ce ya Allah yana ce kaza, wani mutum faɗa da ra'ayinsa kaza. Shi rushe wannan fatawan da suke yi. A ce ya tamattu'i. Tsoron mai Shenna Umar yana ji su, Shenna Ali zai ji. Balma suna son sa, son sa suke. Suna so ya zo ya gaya masa abin da suka yi ba daidai ba. Addini kenan? Ka zo to nan sun kafircewa, sun sa Shenna Umar maka, Shenna Ali sun kafirce Shenna Ali. Dan Shenna Ali Allah ya ce kar ku aura ma 'ya'yan matanku akan arne. Shenna Ali ya doki Ummu Kulsum ya aura ma Umar da sun ce saro ne kafiri ne, bakke manzon Allah ne. Allah ya ce wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan. Anan ba Ali suke so ba, sun kafirci Ali kin Afirka ce. Saboda ka shi'a ba jini ba ne, kin Allah ne da kin annabi Muhammad da kin gidan manzon Allah da kin Sayyidina Ali da kin na Fatimatu da kin na Hadija. Ya jika manzon Allah za a ɗauko ba Umar, kuma ku ce wannan takiya ne yana tsoro ne. Tsoro mai Sayyidina Ali zai ji a tsoro nan. Duba in za a doki hukuncin da Umar ya yi, Sayyidina Ali yana da dalili zai soke shi ko Abubakar ya yi, kuma su ce da shi sannu. Kage ba jini suke so ba, ba wani ajini suke so ba. Annan muke kira matasa sai har tara da wannan ajini kasanta ajini aka makallawa, kuma ba su da hankali. Aka makallawa ba dan shi'an da ya zama sahabi har duniya tashi, tabi'in kirki ma babu su a cikinsu dan shi'a. Ka zo duniyan nan ka ringa mutuwa, ka ringa shan shayi annu abu da nadi jahilci, ba abin da ka sani in ba zagin sahabai, shi shan shayi annu agu Da taba.
Da taba.
Ka zo da kana da hankali, tun sai na Bakari na Makka da sauran sahabai ake ta dukansu, suka tafi Habasha, suka zo suka aura ma manzan Allah, manzan Allah ya aura masu, aka karkashe wansu, aka ci akorin manzan Allah, aka fasa kansa, suka tara Qur'an suka rubuta, suka yi komai da ajinin Allah ya yarda da su. Nassin Qur'ani ya ce mutanen Hudaybiya, Hudaybiya Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim. Kafin ka yi magana Allah ya sai ce na san abin da yake zukatansu sahabai, kuma na yafe masu. Ba shi ka ce wani Allah shi ke fanda abin da yake zukatan. To wanda suke Hudaybiya, Abubakar na ciki, Umar na ciki, Usman, duk sahabin suna ciki. Mala Umar, mala abin nan shi ya ce waɗanda duk ƴan wuta ne.
Subhanallah.
Na fata kana gane wannan zancen. Tai Allah ya ce ƴan aljanna ne. Shi yanzu ka zo daga baya ka ce duk waɗannan alherin da mutanen suka yi da ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da imani da shi, da yaki tare da shi, da yin sallah a bayansa, da aura masa, da rubutun Kur'ani, wannan aiki bai masu komai ba, su ƴan wuta ne. To kai da ka zo daga baya, Malam Shekaru, fahimci wannan kiyasin, wace irin aiki za ka yi kana da domin za ka shiga aljanna? Fahimce ni malam, inda Abubakar da Umar da sauran sahaban da yadda suka hijira suka bar gidansu suka zo Makka, Shenali da ya zo Makka kafafuwan sai kumbura, duk sahabai suka bar iyalansu haka suka zo suka tabbatar da wannan dauran. Allah ya ce yarda da su, manzo Allah ya ce yarda da su, ajina Allah ya ce yarda da su. Shi a suka zo ce duk waɗanda condemn ɗin wuta ne. To wanda ya shiga shiya yanzu ina yake da tazkiya ko wani domani miskar zarraci yanda sahabai suke da shi? Yanzu kuma dan shi yayi tuciya zai shiga aljanna, ta wace irin aiki?
Lallai, ba dai da zagin sahabbai ba.
Inda yana da hankali, sahabbai nan aiki suka yi, Allah kuma ce inna ma tujzauna ma kuntum ta'malu wa huru inu ka amsali lulu'i maknun jaza'an bima kanu ya'mal. Ko ba haka ba da malam?
Ƙwarai kuwa.
Tai sahabai aiki su bai cece su ba. Ke dan shi ka zo kai ba tabi'i ne ba, amma ka ce kai dan aljanna ne.
Ba tabi tabi'in da tabi.
Aikin ka rabin wancan aiki manzo Allah ya faɗa ce wanda suka yi hijiran farko kamar su Abubakar da Umar da wanda suka zo baya ma aikin su ba ɗaya ba ne. Shi ka ce waɗannan duk 'yan wuta ne. Me zai sa kai maka samu itma'inna cewa sallan da kake da wannan nadin da zinaci zinace da shan taba da shan kofi annu agu da ƙarya shi zai saka shiga aljanna inda kana da hankali?
Allah. Gaskiya.
Ai jama'a, ai jama'a, duk waɗannan ajinai mala akram kallahu waɗanda suka kawo. Anan zan sake kira kuma wasu yan wasu faye wani ajini ake zuwa ce kowa Allah ne. Wannan duk mutum da ya san Allah, yin salata annabi ana son sa, yin zikiri ana son sa, ƙauna Allah, zuhudu ana son sa. Magabata suna kira wasu haka sufaye masu ƙauna Allah, masu son Allah, su yi abin da manzon Allah ya zo da shi. Amma kun gan cewa abin zai kawo sharri har bani adam baki mutum fito ce shi Allah ne. Ka ga yarinya da namiji su rungume juna su ce komai halatta a gunsu. Gara ku bari wannan abu a ne ma don ku yi sira, don sadi zari'a. Ba yanda za ka yi ku ga yara bakake yanzu tsirara suna nuna wannan abun a ce wai su aji ne ake yi. Mutum ji tsoron Allah. Allah fa mutum baki mutum da aka zuka aka haife shi ya ce shi Allah ne, ya ce komai Allah ne. Su zagi annabi Muhammad, su zagi addini. Ba gara bari wannan abun ba. Babu shakka mutum kamili, mutum mai son Allah yake salata annabi. Salata annabi bashi da sakamako, Allah ne yake rubuta kayansa ba. Mutum da yake zuhudu, yake kiyam laili, yake zikiri safe da yamma, fine, shi abin da ake so. Amma yin wannan abun da sa wani suna wanda zai jawo maka bala'in da ba za ka fita wurin Allah. Mala akwai babu laifin da ya kai laifin shirka. Akbar shirka wanda Fir'auna bai yi ba shine mutum ambaci cewa shi Allah ne. Fir'auna ya yarda shi Allah ne, amma Allah kuma, amma waɗannan sun ce komai Allah, an yarwata Allah. Fir'auna ya takaita shi, ya takaita Allah ya guda biyu.
Ƙwarai.
Amma ka zo baki mutum ka ce ko Allah ne, kuma da wani ma da shirka karara. Wannan na ji masu wanda suke su ji tsoro Allah, su sai Allah su yi na jiransu, babun wasa ba ne. Wannan rayuwar da muke ciki, a koma ga Allah, tsaya abota Allah, kaɗai ta Allah, a bar wani sunayen kungiyoyi da wannan ce kawa Wahabiyawa, wai Izala, Tijaniya, ka ajiye su, mu koma ga Allah. Duk kowai tuba ya koma ga Allah. Allah shi kadai ake bautawa, annabi Muhammad shi kadai ake bi, a fahimci a bisa fahimta magabata na ƙwarai. Duk wannan tasuniyan ga abin da zai kawo mu ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gaskiya mun.